A wayi gari mutane na fama da yunwa, kuna cire miliyan 100 100 kuna siyan fom. Wanda ya cire miliyan 100 ya sayi fom zai jagorance ka, kana tunanin in an zaɓe shi kai ke gabansa, kai ke gabansa. Abu Zarr Gifari ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ij'alni amira qaumin, sanya ni in zama shugaban mutane. Annabi yana kishin gide ya tashi ya ce, ya Abuzar, inni araka da'ifan. Ya ce, kai Abu Zarr, wallahi ina kallon ka kai mai rauni ne. Ya ce shi kuma mulki da kake gani farkonsa nadama ne, tsakiyarsa hasara ne, ya ce ƙarshensa kuma wallahi tafiya jahannama ne. Wallahi duk shugabannin nan da kuke gani da hankof za su zo na wutar jahannama a filin alkiyama, tun daga kansu har tafin kafafunsu. Sayyidina Umar yana halifanci, gyaran titi ya bayar, gyaran hanya. Ya zo supervision, ya zo duba aikin hanya, ya samu an bar wani katon dutse a tsakiyar titi, ya durkusa ƙasa, gwiwoyin shi da ƙasa, ya rungumi dutsen yana kuka. Suka tambaye shi, Amirul Mu'minin, lafiya? Yace, ba ku ga dutsen da aka bari ba? Kila da daddare jakuna sun zo wucewa, wani yayi tuntube yana kuka, kila jaki yayi tuntube. Kai, Sayyidina Umar ya zo ya ga titin nan da ake yi daga Abuja zuwa Zaria, ba sai ya di zuciya ya mutu ba? Ba ranar da rana za ta fito ta faɗi sai an yi hatsari an mutu. Mutuwar ma ta zama fashion. Yanzu Road in suka gaya maka fara aikin Abuja zuwa Kano, adadin mutanen da suka yi hatsari suka mutu, sai kwakwalwarka ta nemi ta buga. An hana mu tsaro, amma mai aikin kwalta, jan banza jan wofi, kafirin banza kafirin wofi, kaga an bashi Hilux 10 ana tsaransa. Hilux 10, ramamme a cikin 'yan sandan kaga kamana yanda ka san samudawa ko ashabul rasu ko qurunan baina zalika kasira, kutuma kutuma sai an zaɓi dankara dankaran mutane suna tsaron jan banza jan wofi. Amma mu al'ummar ƙasa ba a tsaron mu, ba a damu da rayukan mu ba, ba a damu da rayukan mu ba. Saboda haka ina rigasa Jabir, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Zaka zo ran tashin alkiyama da Igabi Local Government akan ka ba gammo, ba wanda zai dora maka. Malam Nasir El Rufa'i, ka ji tsoron Allah. Zaka zo ran tashin alkiyama da jihar Kaduna akan ka ba gammo, babu wanda zai dora maka. General Muhammadu Buhari, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Sai ka zo da Najeriya a kanka ranar tashin alkiyama, ba gammo, babu wanda zai dora maka. Duk wani mai madafun iko, wallahi ku ji tsoron Allah, sai Allah ya tambaye ku jina nan bayan Allah ranar tashin alkiyama. Allah bai ba ku mulki a karan banza ba. Dole ku tsare wa mutane abubuwa guda biyar. Farko, ku tsare musu addininsu. Na biyu, ku tsare musu rayukansu. Na uku, ku tsare musu hankulansu.